Jama'a masu kallon da sauraron mu, barkanmu da yau, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokacin da za mu gabatar muku da labaranmu na yau Litinin. Muna 5 ga watan Jumada Sani, shekarar Hijiriya ta 1445, wacce ta yi daidai da ranar 18 ga watan Disamba, shekarar miladiya ta 2023. Masu kallon da sauraron mu, tare da fatan kun wuni lafiya. Yanzu kuma sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran. Da farko dai muna muku barka da sallar zagayowar cikon shekaru 65 da ƙasar mu Nijar ta zama jamhuriya. To madalla, masu kallon mu da sauraron mu, a albarkacin zagayowar cikon shekaru 65 da ƙasar mu Nijar ta zama jamhuriya, Shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani, a jiya da dare ya yi wani jawabi ga 'yan ƙasa, inda za ku ji fasarar wannan jawabin daga bakin Alhaji Bizo Abubakar.
18 ga watan Disamba na shekara ta 1958, zauke ranar 18 ga watan Disamba na shekara ta 2023. Yau shekaru 65 kenan da kasancewar ƙasarmu Nijar jamhuriya. Kenan yau babbar rana ce gare mu, mu 'yan ƙasa 'yan Nijar, in ji shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani. Ya ce albarkacin haka ina buƙatar mu yi waiwaye adon tahiya, mu dubi shekaru 10 da suka shuɗe na jagorancin da aka yi a ƙasar nan. Idan muka yi wannan duba, to ba shakka za mu zub da hawaye saboda lalacin da ƙasarmu ta faɗa a ciki da rashin adalci da zaluncin da suka hana a samu damar girka tsari nagari na ci gaban ƙasa wanda ɗan ƙasa zai iya ya rayu cikin aminci, walwala da wadata. Kamar yadda kuka sani, in ji shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani, kamata ya yi a ce tsarin mulkin demokuraɗiyya ya gudana a kan jagoranci nagari da adalci da shari'a ta gaskiya. To amma kash, mu a Nijar siyasa ta hana haka. Siyasa ta zamo sana'a, siyasa ta zamo hanya ta neman haramun ido ruhe tare da taka dokokin ƙasa da na addini da kuma yin watsi da duk kyawawan al'adunmu baki ɗaya. Wannan kasawa da gwamnatin da ta shuɗe ta nuna wajen tsayawa tsayin daka domin magance matsalolin tsaron ƙasa, shi yasa suka je neman ceton rai a gidan maye, inda suka jajibo muna dakarun ƙasashen Turai, hasali ma na ƙasar Faransa, wai don su zo su taya mu yaƙi da ta'addanci, alhali su ne 'yan ta'addan ma da kansu. Shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani ya ce wannan biki karo na 65 da kasancewar ƙasarmu jamhuriya ya zo daidai da lokacin da yankin Sahel ke canza sheƙa da fata zuwa ga hanyoyi waɗanda ƙasashen yankin Sahel za su yi amfani da su domin kula da kansu da kansu ta hanyar korar dakarun Faransa daga ƙasashen namu, abin da ya ba mu damar ƙara kimtsa kanmu da kuma girka ƙungiyar ƙawance tsakaninmu da maƙwabtanmu domin yaƙi da ta'addanci da duk wata barazanar tarwatsar da ƙasashen namu na yankin Sahel. Bisa ga jajircewar jami'an tsaron ƙasarmu, yau sai hamdala, saboda hare-haren ta'addanci sun yi ƙaranci sosai. A sakamakon wannan jan ƙoƙari na jami'an tsaron ƙasar nan, mutanen da duk suka gudu suka bar gidajensu suka nemi mafaka a waɗansu wurare, to a yau suna nan ga komawa a garuruwansu na asali. Haka zalika kuma makarantun boko fiye da 200 da aka rufe a yankin jihar Tilaberi yau shekaru 3 kenan. To a bana waɗannan makarantu sun buɗa, yara na nan na ɗaukan karatu a cikinsu. Baza jami'an tsaron ƙasa da muka yi a hanyar Burkina Faso shi ma a yau ɗin nan ya ba da dama ga 'yan kasuwa da su samu shigowa da kaya iri-iri, haka zalika masu sufuri ma na iya zuwa da zauwa. Dangance da haka, ina matuƙar jinjina ma jami'an tsaron ƙasarmu da suka tsaya tsayin daka domin kare martabar ƙasar nan da tabbatar ma 'yan ƙasar Nijar zaman lafiya da kwanciyar hankali. Ina kuma kan gaisuwa ta ta'aziyya ga duk illahirin iyalan waɗanda suka rasu cikin wannan gugurmaya, soji ne ko kuma horar hula. Allah ya ji kansu da gafara, in ji shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, Abdurrahman Tchiani. Bayan haka ya ce ina kan gaisuwa da jinjina ta musamman ga mutanen Mali da Burkina Faso da gwamnatocinsu da suka dafa mana domin raba mu da miyagun shaidanu 'yan bakar anniya na ƙasar Faransa waɗanda suka tsunduma al'ummomin ƙasashenmu cikin halin ha'ula'i Da kuma taɓarɓarewar al'amuran rayuwar yau da kullum ga baki ɗaya yau shekara da shekaru. Amma Allah da ikonsa, in ji shugaban ƙasa, shugaban Majalisar Ceton Ƙasa, Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani, yau ta hanyar wannan ƙawance da muka yi na ƙasashen Sahel AES, mun tabbatar da muhalkin shugabannin da suka gabace mu a jagorancin waɗannan ƙasashe namu. Shugabannin da tun wancan lokaci suka yi hange da tsinkaye na ganin cewa tilas sai mun tashi mun tsaya da kanmu domin mu ceci kanmu da kanmu, kada mu yarda mu raɓi Turawan Faransa saboda su ne maƙiyanmu. To a yau ni a matsayina na shugaban ƙasa na Nijar, Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani, da shugaban ƙasar Burkina Faso Ibrahim Traore, da shugaban ƙasar Mali Assimi Goita, mun lashe takobin kafa babban tarihi na tabbatar ma Afirka baki ɗaya cikakken 'yancinta. Ba wai ƙasashenmu kawai ba, mu namu guri Afirka kakaf sai mun ƙwato ta daga hannun Turawan mulkin mallaka 'yan baka anniya da ba su son alheri a kanmu. A nan cikin gida Nijar, sauyin da aka samu tun a ranar 26 ga watan Yulin da ya gabata ta hanyar Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP ya zaƙulo wani irin kishin ƙasa wanda bai misaltuwa ga 'yan Nijar, inda yau al'ummar Nijar na birni da na ƙauye ga baki ɗaya kakaf suka haɗa kansu don ceton ƙasar nan. Haɗin kai wanda ba a taɓa ganin irinsa ba har abada, abin da ke ƙara tabbatar muna da kyaukyawar niyyar 'yan Nijar ta sake hali da nazari domin gina ƙasar nan da kuma ƙoƙarin kare dukiyar da Allah Maɗaukakin Sarki ya hore ma Nijar. Wannan niyya zancen ƙasa ne, labu sanninu, in ji shugaban ƙasa, shugaban Majalisar Ceton Ƙasa Abdurrahman Tchiani, kamar yadda 'yan Nijar da kansu suke furtawa a koyaushe. A ci gaba da jawabin, shugaban ƙasa, shugaban Majalisar Ceton Ƙasa Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani ya taɓo zancen CEDEAO da kuma tsinannun takunkuman nan da ta ƙaƙaba ma Nijar. Shugaban ƙasa ya ce sun yi haka ne ba don komai ba, wai don su gurfanar da ƙasar tamu, su ƙara durmuya mu a cikin bautar Faransa da kuma gwamnatin da aka hambare. Amma CEDEAO da UEMOA da ma Faransa sun manta da cewa al'ummar Nijar jikokin manya-manyan mayaƙa ne zarumai waɗanda sunansu ya yi fice a duniya. To a yau muna ƙara tabbatar ma Faransa da CEDEAO da UEMOA cewa Nijar tamu ce, ƙasarmu ce ta gado, ƙasarmu ce ta asuli, kuma mu ne muka fi kowa cancanta mu tsaya mu zagine mu gina ƙasarmu, mu kyautata halin rayuwar al'ummarmu, sannan mu gindaya ma ƙasarmu alƙiblar da muke so ta bi da kuma tsarin rayuwar da muke so ta gudana a kai, insha Allahu. Lokacin nugu-nugu ko cuku-cuku ko maguɗi ko dogon hannu da dai duk waɗansu miyagun tabi'un da ke lalata ƙasa ya ƙare, in ji shugaban ƙasa, shugaban Majalisar Ceton Ƙasa Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani. Ba za mu sake yarda ba da duk wata danniya ko hargagi don biyan buƙatar waɗansu ƙasashe na waje. Idan muka haɗa kanmu mu 'yan Nijar yau, za mu iya cin nasara akan kowa kuma akan komai. Domin ci gaba da tahiya tare a cikin fahimtar juna, nan ba da daɗewa ba za mu kira taron ƙasa domin tattaunawa akan tsarin sabuwar wannan tahiya ta ƙasarmu Nijar. Idan Allah ya kai mu mako mai zuwa, za mu bayyana wannan manufar tamu dalla-dalla. Dangance da gudunmuwar 'yan ƙasa kuwa, mun girka gidauniyar ceton ƙasa ta FSSP don 'yan Nijar na birni da na ƙauye, manya da yara, su ba da gudunmuwarsu saboda ginin ƙasa da kuma ceton ƙasa. A nan ina matuƙar godiya sahihiya zuwa gare su baki ɗaya game da irin yadda suka ba mu haɗin kai a cikin wannan tahiya. Dangance da handamar kuɗin ƙasa da aka yi a cikin jagorancin gwamnatin jamhuriya ta bakwai, mun girka hukumar Kwaldef domin ƙwato haƙƙin ƙasa da waɗansu tsirarrun 'yan ƙasa suka wawashe. Akan haka, na yi alƙawalin adalci da bin doka wajen amso wannan haƙƙi na ƙasa, kuma da gani har ilahirin mabiyana baki ɗaya ba za mu yi katsalandan ba, ballantana mu hana wannan hukuma ta Kwaldef ta cika aikinta ta sabke nauyin da ya rataya a wuyanta ba. Saboda haka duk wanda aka kama dumu-dumu da laifin handamar dukiyar ƙasa, to gaskiyarsa ta hishe shi, in ba haka ba ya kuka da kansa. Wannan alkawali ne da ni ɗauka ma raina, in ji shugaban ƙasa, shugaban Majalisar Ceton Ƙasa Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani, da ni da ilahirin mambobin Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP, kuma idan Allah ya so wannan alkawali za mu cika shi. Kamar yadda kuka sani, ya ku 'yan ƙasa 'yan Nijar, damanar bana dai ba ta yi kyau ba sosai kamar yadda muke buƙata. Akwai waɗansu wurare da suke da ƙaramcin abinci, amma gwamnati Ta riga ta ɗau matakan da suka dace domin cike giɓin abin da aka rasa, in ji shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, Birgediya Janar Abdulrahman Tchiani, wanda ya ci gaba da cewa muna tare da ƙasashe aminan Nijar waɗanda ke dafa muna domin cimma wannan guri. Ƙasashe kamar ire-iren su Guinea Conakry da ƙasar Chadi da Algeria da Morocco da Guinea Equatorial, muna jinjina musu akan haka. Sannan muna yin jinjina ta musamman ga ƙasar Togo da ta yi ruwa ta yi tsaki wajen ba mu cikakken goyon baya da kuma taimaka mana a lokacin da muke cikin tsanani. Ni kuma a karan kaina, in ji shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, Birgediya Janar Abdulrahman Tchiani, zan ci gaba da lunka duk ƙoƙarin da nake iya yi da kuma kuzarin da Allah Maɗaukakin Sarki ya bani domin in tabbatar ma ƙasar mu Nijar cikakken tsaro da ci gaban al'umma da kyautata halin rayuwar al'umma da kyaukyawar zamantakewa cikin haɗin kan 'yan ƙasa. Kuma ina fatan 'yan Nijar na birni da na ƙauye, ƙanana da manya, suna tare da ni a cikin wannan tahiya domin cimma wannan guri.
Ƙungiyar farar hular nan da ake ce ma Kwasana ta kira wani gagarumin taron gangami a harabar dandalin Place de la Concertation. Wannan kin kuwa a albarkacin zagayowar cikon shekaru 65 da ƙasar mu Nijar ta zama jamhuriya. A dangane da haka ne, Kwalalalle Ibro Amadu ya yi wa 'yan ƙasa bayani kamar haka.
Shekara 65 da aka ce mun sami incinmu, wannan inci ba mu cewa shine incinmu. Incinmu ya fara daga shekara ta 2023, watan Julai 26.
Vive la date historique du 26 juillet 2023.
Daga wannan ranar ne muke tsammanin lalle mun sami cin incin kanmu. To kuma daga wannan ranar muke cewa dabbakin wannan ranar zuwa har da Allah ya kai mu, ƙasanmu ta riga ta hita hali wanda an kasa ta hali na bin waɗanda ba su san ta kamata ba. Don inda sun san ta kamata, su ne sun ka zo nema, ba mu mun ka isko su ba. Su suka zo nema abinci, inda sun san ta kamata sai su yadda ya kamata don su tsaya su ci abincin yadda ya kamata, yadda sun kawar cin shi. Amma da suka yi abin da bai kamata ba, gashi sun hita ba cikin sun so ba. Yau ranar 18 ga watan Disamba, muna yi muku barka da sallah, barka da sallah ta independence da an kace. Amman radda za mu yi muku barka da sallah ta independence shine radda Allah ya maido mu 26 ga watan Julai, in Allah kai muna rai. Amma yahin na akwai wani taro da za a yi, wani gangami da za mu yi insha Allah, radda aka ce duka nasaru na horon shi sojawansu sun hita ƙasanmu. Mun gaya muku radda za su hita ko radda aka ce babu kowa cikinsu, mun gamu tare da ku, mun yi muku magana, mun yi muku godiya bisan ƙoƙarin da kun kai. Rannan radda za a gamuwa, gamuwa ce wadda za a yi ta dindindin, don saboda ina ba ku albishir wanda akwai da yawa waɗanda akwai wanda kuke tsammani wanda kuke yi saboda shi, insha Allah rannan ya zo ya yi muku gaisuwa, ya yi muku godiya. Mun gani ina ne za a taruwa ko a ce a gamu, ina tsammanin istadi ne kaɗai ke iya ɗaukar taron da wannan taron da muke ƙoƙarin za a yi. Ana gaya muku lokacin da za a yin shi, ana gaya muku yadda za a yin shi, saboda kowa ya sa nashi ƙoƙari saboda zawayin shi. Amma yanzu yau mun zo ne kawai mu kawo muku gaisuwa ta shugaban ƙasa General Abdulrahman Tchiani. Mu ce muku yana yi muku barka da sallah, yana yi muku ƙoƙari, yana ƙarfafa muku, yana gaida ku bisan ƙoƙarin da kuka yi, kuma ku ƙara ƙoƙari don kokowa ba ta ƙare ba. Kokowa ba ta ƙare ba, tunda ko sun tayi waɗannan mutanen Niyyar su ba ta kware ba ce, suna niyyar abubuwa da yawa waɗanda ba mu ma tsammani. Don haka nan muke ce muku akwai abin da an ka fara yi kwanaki da aka bari, shine lokacin salloli ana yin kunut. Kunut wannan a riƙa yin shi, a koma ga yin shi, ko da ran juma'a ne kaɗai aka yin shi, a ci gaba ga yin shi, don Allah in an roƙe shi, shi ba yi ta yiwuwa bai karɓi roƙon bawan shi ba. Kuma bisan shi ne kaɗai muke dogara, shi ne zai hidda mu wannan halin wanda muke ciki.
Haka zalika a cikin sauran jihohi ma an gudanar da wannan shagulgula na zagayowar cikon shekaru 65 da ƙasar mu Nijar ta zamo jamhuriya. A can jihar Maraɗi ma an gudanar da wannan shagulgula na zagayowar cikon shekaru 65 da ƙasar mu Nijar ta zamo jamhuriya, inda aka samu halartar hukumomin jihar. Abubakar Mamman Murfi na ɗauke da ƙarin bayani.
Ranar 18 ga watan 12 1958 zoke ranar 18 ga watan 12 2023, shekara na bin shekara, shekara 65 kenan da ƙasar jamhuriyar Nijar ta zamo jamhuriya. Kowace shekara ta mai Allah zagayowa wannan rana, al'ummar ƙasar jamhuriyar Nijar na cikin jihohi guda takwas sukan kasancewa a wuri guda domin nuna farin cikin su ta hanyar shirya waɗansu wasannin sada zumunta, sannan ɗaya ɓangare su martaba wannan ƙasa ta hanyar yin fareti na dakarun sojoji daban-daban. A nan huskar jihar Maraɗi, ƙarƙashin jagorancin kwantarola jar na 'yan sanda, wato gwamnan jihar Maraɗi Malam Isu Mamman, kewaye da shugabannin rundunonin tsaro na jiha da kuma horar hula, sun kasance ne a nan tribune official na Maraɗi ko dandalin haɗuwar 'yan ƙasa da zumar raya wannan rana ko sallatar ta. Hauda tutar ƙasa ko drapo shine matakin soma shagulgulan biyo bayan taken ƙasa wanda ake kira da Honneur de la Patrie a cikin harshen Faransanci. Cikin rahani da beken juna, gwamnan jihar Maraɗin, kwantarola jihar na 'yan sanda Isu Mamman, ya gudanar da tashi barka da sallah ga ɗaukacin al'umma da suka kasance a nan tribune official. In tunatar da ku, a wurin wannan shagulgula ko alkarya an samu halartar dukkanin shugabanni da dakarun rundunonin tsaro daban-daban da suka hada da na sojoji mai yan daga, gendarme, guard, police national, douane, eaux et forêts da kuma police municipal.
Haka zalika a cikin sauran jihohi ma an gudanar da wannan shagulgula na zagayowar cikon shekaru 65 da ƙasar mu Nijar ta zamo jamhuriya. Kamar yadda za ku ji, a can jihar Damagaram an gudanar da shagulgulan ne tare da halartar hukumomin jihar da ma wakilan talakawa, sarakunan gargajiya da malamai magada annabawa. Kasim Mutari na ɗauke da ƙarin bayani.
Bikin zagayowar cikon shekaru 65 da ƙasar mu ta zama jamhuriya a nan Damagaram ya soma ne da fatiya ta roƙon Allah madaukakin sarki ya ƙara tabbatar man da kwanciyar hankali, sannan kuma ya sabko da sabon arziki a ƙasar mu gabaki ɗaya. Sannan ne aka ɗaga tutar ƙasa cikin wato wannan sabon take na ƙasar nan tamu, cikin kuma tsanaki da fahimtar juna. Yana da kyau mu ƙara tunatar da al'umma wannan biki na zagayowar cikon shekaru 65 da ƙasar nan tamu ta zama jamhuriya ya zo a daidai lokacin da ƙasar nan tamu ta samu wani sabon salo, ta samu wani sabon lumfashi cikin tafiyarta dangance da wato wannan juyin mulki na majalisar sojoji domin ceton ƙasar nan tamu da yawa kana a ranar wato 26 ga watan Yuni wato da ya shige. Domin wannan shine karo na farko da wani juyin mulki a cikin ƙasar nan tamu ya samu goyon baya, ya samu karbuwa, al'umma suka fito da fifi daga ko'ina, birni da karkara, domin goyon bayan wato wannan juyin mulki, cikin kuma fahimtar juna da karamawa da kuma neman tabbatar da wannan cikakken 'yanci na ƙasar nan tamu, kafaɗa da kafaɗa, hannu na taimakon hannu, domin jin daɗi da walala. Sannan kuma mun yi unhwani da irin arzikin da Allah ya hore mana a lunguna daban-daban cikin ƙasar nan tamu. A saboda haka al'ummar Damagaram sun goyi bayan wato wannan majalisar sojoji domin ceton ƙasar nan tamu a ƙarƙashin inuwar shugaban ƙasa General de Brigade Abdurrahman Tchiani, sannan da firaministan ƙasar mu Ali Lamin Muhammad Zeine. Don haka cikin hudubar da yi albarkacin wato wannan sabga, Magatakar ranar ofishin gwamnan jihar Damagaram da sunan gwamnan jihar Damagaram ɗin Kanal Isu Labo ya kawo safifiyar guda da sunan al'ummar Damagaram zuwa ga wannan majalisar sojoji dangance da irin ɗimbin ƙoƙarin da ta saka dan ganin wato al'ummar ƙasar nan sun walala, sun samu cikakken 'yanci, kuma kwalliya ta biya kuɗin sabulu bisa kan duk waɗansu fannoni na ci gaba, domin a taƙaice al'umma birni da karkara wato su gani a ƙasa.
Wannan takunkumi da ƙasashen sai yawo da UEMOA suka garka Niger, al'umma sun ci gaba da juriya, kuma insha Allahu sai sun ga bayan wannan abun. To a game da haka nan ne kenan muka kuma shaidawa al'umma da gwamnati a tsaye take, insha Allahu za ta yi duka iyakar ƙoƙarin da ya kamata ta yi domin wannan takunkumin ya kasance bai yi wani tasiri ba.
Bayan haka magatakar ranar ofishin gwamnan jihar Damagaram ya nuna cewar wannan gidauniya kuma ta ƙasa gabaki ɗaya al'umma nan ma na ci gaba da kawo tasu gudunmuwa sosai da sosai domin hudda mara ɗakumya. Bayan haka ya nuna cewar jama'a na ƙara godiya ga majalisar sojojin ƙasar nan tamu da gwamnatin riƙon ƙwarya saboda irin nan ma namijin ƙoƙarin da suka saka na kawo wato cimaka da ɗimbin magunguna ta hanyoyi daban-daban a huskar wato ƙasar nan tamu. Sannan kuma ya nuna cewar jama'ar Damagaram dai na ƙara nuna goyon bayanta 100% akan ƙarfafa dangantaka da kuma hulɗa tsakankanin ƙasarmu da ƙasar Mali da kuma ƙasar Burkina Faso ta hanyar wato wannan ƙungiya da ake kira da suna IOS. Mu sanar da kuwa ƙarshe cewar wannan sabga ta jagowar cikon shekaru 65 da ƙasar mu ta zama jamhuriya ta samu karamawar mataimakin shugaban majalisar jihar Damagaram da kuma magajin gari, bugu da ƙari shugaban majalisar mashawarta a birnin Damagaram da dukkan magajin nan gari na komin komin da mai martaba mai alhurma sarkin Damagaram Alhaji Abubakar Sanda Umaru da shugabanni na jami'an tsaro, sannan tubarkalla da sauran al'umma maza da mata, soja da kuma horar hula.
Al'ummar ƙasa na gida da na ƙasashen waje na ci gaba da ba da taimakonsu a gidauniyar ceton ƙasa. Ko a yau ma, tabarakallah masha Allah, al'umma da dama ne suka ba da nasu taimako, kamar yadda za ku gani yadda Madam Bura Rakijar Makwai ke karɓa kamar haka.
Mu association kinmu ta ƙananan makarantar sojawa daga college zuwa lycée, da akwai shi Abuja, akwai shi Saint-Louis Senegal, akwai shi Bamako, akwai shi Wagadugu. Muna da yawa, mun haɗa kanmu. Wagga tawaga ta zo a sunan wannan association kin ta kawo 2,055,000. Wannan shine namu gudunmawa zuwa ga harakan da CNSP ya kirkira. Muna mishi goyon baya 100%. Allah ya kama musu su hidda mu cikin wanga harka da muke.
Mu haɗaɗɗu ƙungiya ce ta makayawa da aka ce ma Collectif de Action Pastorale Niger Kapan, wanda shugabanta Alhaji Bubakar Musa ga nan. Mun zo mun kawo tallahi, karamar tallahi jika 240, jika da 130. Yana nuna mu irin wannan tallahi ya nuna mu kungiyoyi na makaya a ƙarƙashin Kapan za mu kawo namu gudunmawa saboda waga ƙasa ta bunƙasa ta ci gaba. Muna hata wagga transition ta ƙare lami lahiya.
To yau dai mun zo ga sunan 'yan Tondi Kangya da suke cikin jihohin Nijar duka har da Niamey da 'yan diaspora da suka yi kotizan 1,000,000 da jika da biyar da jika 15 da dala 50. To abin gakin mu gudunmuwar mu ce da muka kawo ma fonkin don mu ma ka a bar mu baya. Muna roƙon Allah, Allah Ubangiji ya sa a yi unhwani da shi. Allah ya sa sojojinmu, Allah ya kama musu yadda suka fara kawo kwanciyar hankali cikin ƙasanmu.
Mu 'yan garin Dalwaina cikin komin Kurte, Departement Tilaberi. Mu ma mun zo mun kawo namu gudunmuwa ga CNSP. Mun kawo 2,100,000 da jika 100 da dala 100. Muna musu goyon baya 100%.
Sunan kungiyarmu Le Niger Avant Tout, jika 86 muka kawo da rabi. Muna fata Ubangiji abin nan da muka sa gaba, Allah ya cika mana gurinmu.
Muna fatan Ubangiji duk wanda bai kamar mu Allah sa muka bayan shi.
Mun kawo kaya na kayan lambu na jika 5 da 7, kuma da fari kuɗi jika 75 shine mun kawo ceton kasa, abinda mun ka kawo musu kenan.
Gwargwadon labarin da ya sauka kenan a maraicen yau a gare mu, a madadin Alhaji Bizu Abubakar da ya shirya mana tare da taimakon Malama Nafisa da ta haɗa mana hotuna da sauran abokanan aikinmu. Ni da na gabatar ke muku fatan mu huta lafiya, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu inda za ku ga mu ɗauke da wasu sababbin labaran da rahotannin. Masalam.